Sallallahu alaihi wasallam, bi abi anta wa ummi ya Rasulallah. Dan gatan Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ba a yi ɗan adam irinsa ba a duniya, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Allah ya yabe shi da wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayyuha. Dukkan magana idan yayi ta sai dai wahayi ne. Allah ya yabe shi da cewa ba ma shi kansa ba, wanda ya bi shi, shi ma shiryayye ne, shi mutum ne mai tausayi da jinkai. Babu mai juriya zuwa ga Allah na ibada irin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa ma'a zalika, idan yayi jinkirin ambaton Allah sai istighfari kafa 100. Ba fa idonsa ne ya ga laifi ba, ba bakinsa ne ya faɗi laifi ba, ba fa hannunsa ne ya laifi ba, a'a, kawai jinkiri ya samu na yi saboda mas'uliyya ta al'umma da ke kansa, amma sai istighfari kafa 100. Bi abi anta wa ummi ya Rasulallah, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan ke zama darasi mai girma ne a gare mu. In dai kawai abin da ya faru na jinkiri ko manta ambaton Allah dai saboda hidimar al'umma ya sa istighfari kafa 100, don Allah, abubuwa da ido yake gani yau a bayyane da kuma cikin yanar gizo, me za mu ce? Abubuwa da bakunan mutane yake faɗa a yanzu, mutane sukan yi magana, su yi sharri, su yi ƙazafi yadda ka san babu kiyama, tare da cewa duk abin da baki ya faɗa za mu tsaya gaba ga Allah mu maimaita shi, imma alheri wa imma sharri, a kuma saka wa kowa gwargwadon irin aikin da ya aikata. Shi yasa duk mutumin da ke so ya tsira sai ya kiyaye wannan wasiyar fiyayyen halitta ga sahabbai, shine wannan harshen to ka mallake shi ka fi ƙarfinsa. A yanzu sai mu ƙara da yawan rubutun hannu, chatting, social media, abin da za ka rubuta za ka tsaya gaba ga Allah ka maimaita shi, kuma ka kare kanka. Kuma tsaya wannan ba ma tsayawa ne na gata da za a baka kujera ka zauna ba, a'a, mutum zai tashi ne yadda babarsa ta haife shi a duniya, ko kaciya ba a yi wa mutum ba, hagu da shi babu komai sai wuta. Kawai ya tsaya yi bayanin ayyukan da ya yi. Allah shi samu wanye lafiya, Allah shi samu wanye lafiya, Allah ya sa mu fi ƙarfin gabanmu, Allah shi sa mu fi ƙarfin gabanmu. Kuma a cikin babin nan yana ƙara bayyana mana muhimmancin du'a. Addu'a shine.